Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a jihar Kano da duka al'umma masoya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kuka gani, yau na sami bakuncin manyan shugabanni na wannan tafiya ta mutu Kwankwasiya a wannan jiha. Kuma bayan duka mun tattauna da masu ruwa da tsaki a wannan jiha, kuma duka mun yarda cewar gobe in Allah ya kai mu za mu ƙaddamar da dukkanin 'yan takararmu, tun daga na majalisun jiha da 'yan majalisun tarayya da sanatoci da gwamna da kuma shugaban ƙasa, in Allah ya kai mu gobe 29 ga watan 5 shekara ta 2026. Kamar yadda kuka gani, mai girma tsohon mataimakin gwamna ya zo wannan gida, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, wanda duka mun yadda shi za mu tsayar a wannan sanatoriyar tamu ta Santaral, da kuma shi mai girma Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo a matsayin gwamna wanda za a yi zaɓe a watan 1 shekara ta 2027. Muna taya su murna, muna taya mu murna, muna fata gobe duka matasanmu za su fito su tabbatar da, musamman waɗanda suke da ruwa da tsaki, domin tabbatar da wannan 'yan takara namu tun daga majalisar jiha har kuma namu na Najeriya gabaki ɗaya, musamman shi Peter Obi, wanda za a tabbatar da shi ba ma a nan jiha ba, a Najeriya gabaki ɗaya. Saboda haka na gode jama'a, assalamu alaikum.